Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da abin da ya shafi lafiyar jikunanmu. Ga masu neman ƙarin bayani akan abin da muke, za su tuntube mu da ƙarfe 11:30 na safe zuwa 4:30 na yamma. Waɗanda kuma suke buƙatan abubuwan da muka yi, wato muka haɗa, suke so su siya, za su yi mana text message, mu za mu ce su kira insha Allah. Bayani ne akan mata masu ciki, masu juna biyu. Na taɓa yin bayanan to, amma da yake dai kamar da nake bayani kullum ana sabuntawa, kuma sannan ana ƙara samun waɗanda suka zo sababbi a cikin ita wannan manhaja ta YouTube. Kamar yadda kuka sani, muka sani shine ya ita uwa idan ta samu juna biyu, zai kasance akwai ababe da sukan faru da ita wanda za ka ji tana so ko tana sha'awa. Wata za ka ga abubuwan da ba ta ci za ta zo tana cin su, abubuwan da ba ta so sai ga tana son su, abubuwan kuma da take ƙin su in ta samu ciki juna biyu kwai-kwai sai kaga tana son su. Kowace da wanda yake zuwa mata. Wata idan ya zo mata sai an kwantar da ita asibiti, wata kuma idan ta samu cikin nan ta ɗinki shan wahala kenan har lokacin haihuwa. Ga sunan ga sunan, yanayi yanayi. Allah shi datar da mu. Kamar yadda muka sani, duk lokacin da aka ce yaro ya fara zama, ya fita daga marhala ta jini ya shiga tsoka, wato an suranta shi mutum, to duk abin da mace za ta ci yana da alaƙa da wannan yaro, ma'ana yana amfani da abin da uwa take ci. Shi yasa za ga mai da yawa za ka ga mata in tana da ciki za ga tana ɗashewa, tana fari, domin abin da take ci ake sana'anta shi, jinin jikinta shine shi kuma wannan ɗan cikin nata yake amfani da shi. Shi yasa akan buƙaci mace ta riƙa amfani da ababe masu ƙara jini. Kuma wannan abubuwa ba wasu abubuwa ba ne masu tsada ko na tashin hankali a ce sai mai hali, sai mai kuɗi. A'a, abubuwa ne masu sauƙin samu a kasuwa. Da 'yar 200nka da 'yar ɗarinki da hamsin, 300nka, za ka je kasuwa ka siyo. Abin da ake so shine wato takrir, wato ai ta a maimaita, ba wai a ci so ɗaya ba ko kaza. A ce a kullum za a samu wasu ababe masu gina jiki, masu ƙarin jini, wanda zai ƙara ma uwa jini, ya ƙara mata lafiya, sannan kuma ya ƙara ma shi ɗan da yake ciki lafiya. Ababe da dama waɗanda ake magana a kansu su ne ababen da za su gina wato jinin jikin ita mace. Musamman a ce ana amfani da duk wani abinci da za a ce a riƙa amfani da ganyen ogun, ko a yi mata fatan shi, ko a yi mata miyar shi, ko kuma a riƙa haɗa shi da ganyen ogun. In ba a samu ogun ba, sai a samu ganyen alayyaho, a samu kamar anta, sai a samu wake, sai a ɓararraka ta riƙa shan shi kamar farfesu. Wannan zai taimaka mata matuƙar gaske. Sannan kuma idan an samu ogun ɗin, ana iya mutsuka ta, sai a zuba madara ta ruwa, shi ma ta riƙa sha, zai taimake ta cikin yarda Allah. Da kuma abin da ya shafi wato kayan lambu irin su kankana, irin su mangwaro ko abarba ko apple. Sannan su ma wannan ɓangaren ya kamata a ce daidai gwargwado suna amfani da su. Sannan kuma sai waɗancan na ƙasa irin su latas, kabeji, cucumber, irin waɗannan kayan lambu, shi ma a ce a cikin wannan category da na lissafa ya zama to dai a rana idan ba a yi amfani da zogale ba, in ba a yi amfani da ganye wato latas ba, ba a yi amfani da cucumber ba, ba a yi amfani da kabeji ba, za a yi amfani da kankana, za a yi amfani da apple, za a yi amfani da, wato ana iya canza salon. Wannan shine shawarar da muke badawa akan abin da ya shafi wato ƙara jini ga masu ciki. Sannan kuma idan ciki ya kai wata 7, ana amfani da man habbatus sauda mai kyau, cokali ɗaya kullum mace ana so ta sha shi, zai zo mata cikin sauƙi, za ta samu lafiya, sannan kuma za a samu sauƙi wajen naƙuda. Ina fata wannan ɗan takaitaccen bayanin da na yi akan tambayoyi da ake zai gamsar. Allah shi datar da mu. Kar a manta da subscribe da share da comment. Ina mana fatan alkhairi. Ma'assalam.